To yau ba jirajirai ma ake yanka ba, ɗan adam a gidan mutum za a fito da shi a taru sai a kashe su, ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma 'yan siyasa mafiya yawa. Jami'an tsaro, duk wani matsayi da ya kamata a ce ana da shi, ana da shi don a tsare abin, amma ga wasu a ciki suna nan suna munafunci. Mafiya yawansu 'yan siyasa ne ciki. Domin me? In suka ɓata yanayin mulkin wani, wai in sun zo nasu su za su gyara. To tunani ne mummuna, tunani ne mara kyau, kuma munafunci da sharri. Da mutane za su ƙara fahimta, babu wani wanda zai zo zai yi jagoranci bai gamu da miyagun mutane ba a cikinsu. Domin muna da abin da ke ce masa hypothetical case. Hypothetical shine a gaya maka abu wanda yake tabbatacce, wanda tabbatawarsa undoubtedly ba za ka taɓa yin musu ba. Jama'a, mun san Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cikin annabawa, haka ne ko ba haka? Mun san Ƙaruna yana cikin mutanen da suke almajirai ne na Annabi Musa. Ya zauna talaka ko bai zauna ba? Ya zauna ya ce a bashi, a roƙa masa Allah ya kuɗi, ko ba a roƙa masa ba? Da aka roƙa masa ɗin, ya zauna lafiya da Musa? Har sai da mutane ma suka ringa cewa wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Qala innama utituhu ala ilmin indi. Wabtagi, kai ne mafi ma ataka Allahu, abinda Allah ya baka, darul akhirah, gidan kiyama, wala tansa nasibaka min ad-dunya, kuma kar ka yadda ka manta da rabon da Allah baka, ka kyautata kamar da Allah kyautata maka. Kar ka nemi yin ɓanna a ban ƙasa. Akwai ɓannar da ta wuce ka ɗauki mata ka ce Annabi Musa ya yi zina da ita? An samu an yi hakan ko ba a yi ba? Zakar da aka ce ba da ƙi bayarwa, ya bayar? Sai fa sai da ta kai wa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, da shi da ƙasar da dukiyar da abin da ya mallaka, sai da aka nutsar da su a ƙasa, ko ba haka ba? Ɗaya. Musa Samiri a ina yake ne? Musa Samiri har ma masu bayani suna cewa Musa Samiri sai da ta kai shi ba ya je wata ƙulumboto ya ce ya samu abin da aka zo sai da ya ɗauke mutane ma daga bautar Allah. Sai da Musa alaihi wassalam ya ce Musa ladhi rabbahu Jibrilu kana kafira wa Musa ladhi rabbahu Fir'auna kana mursala. Ko ya zo su ne suka shirya duk wanda ka zo ka ga yana faɗa da mai wa'azi, to daga cikin masu yake, daga ciki yake. Musa tambaye shi, me yasa kai haka? Yace qabatu basartu malami su yabsiru biha, na tsinkai abin da mutane ba kaɗai suke tsinkai ba. Na bi birbishin Manzo, amma ya aka yi ce wa kazalika sawwalat li nafsi, haka ransa ya masa. Sai da Annabi Musa ya raga-raga da abin da duk ya shirya. To yau mutanen da suka zo, Fir'auna yana faɗa da Musa don me? Don ya ce sai a bauta wa Allah. Ya sa forces na ƙarfi sai an ga bayan Annabi Musa. Mutanen sama sun razana, aka dinga hallaka mutane, aka dinga yanka jirajirai, ana yin kaza. To yau ba jirajirai ma ake yanka ba, ɗan adam a gidan mutum za a fito da shi a taru sai a kashe su, ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma 'yan siyasa mafiya yawa jami'an tsaro, duk wani matsayi da ya kamata a ce ana da shi, ana da shi don a tsara abin, amma ga wasu a ciki suna nan suna munafunci. Allah sarki, Allah na ganin su. Wallahi wanda duk yake tunanin zai cuci wani ya kwana lafiya, to ya cuci kansa. Yanzu abin nan da aka zo aka kawo mana, aka rufe masallaci, wa kuma da mutum ne yake tunanin bari a rufe masallaci da shi. A fara'aitar lazi yanha abdan iza salla aw amara bi taqwa. Kai, an yi fa laifi. Ko daga yanzu malam a yi hadiri ruwa baya sauka, anya ba za a ji tsoron Allah ba? Anya ko daga iya nan ba a yi laifi ba? A Kaduna an je an yi ruwa awa 5, amma duka ruwan a gurɓace ya zo daga sama. Anya wannan ba abin tunawa ba kuwa? To jama'a, inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata. Don haka aka ce an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wa sallama قال: من سره أن ينظر إلى شهيد يمشي على وجه الأرض فلينظر إلى طلحة بن عبيد الله. رواه الترمذي. هذه الأربعة، نسأل الله التوفيق الآمين. Jabir yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake so ya ga mutum ɗan aljanna shahidi yana tafiya a kan ƙasa, to ya duba Ɗalha ɗan Ubaidallah, wannan mutumin ɗan aljanna ne. To wani ne wai yake cewa wai kar ya mutu, wai in ya rufe hancinsa, in ya rufe hanci ba zai mutu ba, in bai gaisa da mutane ba zai mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Fa innal mauta allati tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Wallahi mutuwar da kuke cewa kuna tsoronta, wallahi kun yi gudun ta zo ta kama ku. Allahu akbar. Aka ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna kan irin gidajen na wanda aka narka dakakkun kuɗaɗe da gini mai ƙarfi na zinare ko azurfa, wallahi mutuwa ta zo. Kuma wanda aka baraza lahu, wanda aka ce zai mutu, sai an fito da shi an kashe shi. Wa naktafi bi hadha al-qadar, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.